Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗaya daga cikin jigajigan PDP, Honorable Zainab Abdu Bako, ta mika buƙatar ta ga Abba Kabir Yusuf da Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jigo a PDP reshen jihar Kano, Honorable Zainab Audu Bako, ta bayyana fata wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta game da gwamna Kano Abba Kabir Yusuf. Hakan kuma ta bayyana cewa sun jima suna aiki tare da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Senator Rabi'u Musa Kwankwaso. A wata hira da ta yi da gidan rediyon Express wadda aka wallafa a shafin Facebook, Honorable Zainab ta ce suna roƙon gwamnatin Kano ta sauya sheka. Honorable Zainab Audu Bako ta ƙara da cewa a matsayinsa na gwamna mai riƙe da madafun iko a Kano, PDP ce mafi dacewa da shi. Ta ce, "Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka yi wa Allah ka dawo gida, ka dawo PDP. Shi kuma jagora ina kira gare shi, shi ma ya dawo PDP. Abin da ya sa na ce hakan, dama ce da zai yi amfani da ita." Ta bayyana cewa dukkaninmu asalin daga PDP muka fito, kuma lokaci yayi da za mu dawo gida saboda muhimmancin su ga jam'iyyar. Honorable Zainab ta bayyana cewa Kwankwaso na da damar samun tiketin takarar shugaban ƙasa a PDP idan ya dawo cikin jam'iyyar. A cewarta, idan ya koma APC ba zai yiwu a sake sayar da musulmi a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki ba. Ta ce idan har akwai yiwuwar tsayar da ɗan arewa takarar shugaban ƙasa, to Kwankwaso ne. Kwankwaso na daga cikin mutanen da suka dace. Honorable Zainab ta ce dama tun da muna tare da shi, ai fata muke yi ya zama shugaban ƙasa. A kalamanta, ADC ba za ta iya yi da Kwankwaso ba domin jam'iyya ce 'yar koyo da aka kafa domin son zuciya. Ta ce ADC 'yan koyo ne, manyan iyayenmu sun koma ciki ne saboda suna da manufa ta kawar da gwamnatin APC. A ganin ta, PDP ce kaɗai jam'iyyar da Kwankwaso zai iya samu dama yadda ya kamata, saboda a cewarta jam'iyya ce da ke aiki da jama'a, aka samar saboda talakawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.